Wannan shi kuma ya ce shi yana koyarwa ne a wata makaranta ta tafizul Qur'an, da kuma ice in suna koya ma yara Qur'ani sai kaga sun yi irin farfarin nan na cewa aljani ya tashi. To wata ran kuma shi yana cikin masu yin ruƙa, to kuma an zo ruƙar yana taɓa jikin kuma matan, musamman kuma ya kama hannunsu. Ta kaga daga cikin sharrin ruƙa kenan. Shi yasa wani malami da ya bid'ul qurra, bid'ul mu'alijin, bid'ar masu yin ruƙa, ice ita ruƙa addu'a ce. Asali ma ba wai sana'a bace da zaka buɗe wani kamfani kana cewa a zo a yi ruƙa. Addu'a ce. In an ga mutum yana da larura a yi masa addu'a. Addu'an nan a karanta masa Ƙur'ani. In Allah ya taimake sai ka ga jin Ƙur'anin nan sai ka ga ya warke. A wasu malaman ma suke ba da wani abu cewa in an ga abin ana ga ko irin sammu ne, ko baki ne, ko sihiri ne, ko wani abu ne na kambun baka, to a nemi ruwa mai kyau, inda ruwan Zamzam ne ma an fi son sa, sai a karanta Alƙur'ani a ciki. Wasu kan ce a karanta Baƙara gaba ɗaya, wasu ce a karanta Fatiha da ayoyi huɗu na farkon suratul Baƙara da ayatul kursiyu da amanar rasulu da qul huwallahu da falaki da nasi a cikin ruwan. Sai a samo ganyen magarya guda bakwai ɗanye, sai a murmasa shi a zuba a ciki a karkaɗa, sai mutum ya sha sai ya wanka da shi. To Sheikh Ibn Baz a cikin Tuhfatul Akhyar ya ce wannan daga cikin magabata ne ya gwada, ba wai annabi mana ya ce a haka. Kaga ce ina hadisi babu, wani ne ya gwada ya ga yayi, in kai ma ka gwada yayi shikenan, ba wani hadisi. Kaga ce to me hujja ku? Ba mu da hujja, in za ka yi ba ka yi ba ka bar shi kawai. Hujjar mu kawai an yi yayi, an yi yayi shine hujjar mu. Kai ma an kai yayi shikenan, bai ba dama ba Allah ne ya ce ai haka ba, annabi ne ya ce ai haka ba. Wani malami ne kawai ya ga in an yi haka za a samu sauƙi, kuma aka yi aka samu saukin. Kamar sauran magunguna ne ya duk gwada muke yi. Sai ka ce na sha kaza ban ji daɗi, ce to kuma sha wani mana. In ka sha bai ba, a ce kuma sha wani mana. To haka shi ma wannan, in ka ce nayi nayi bai ba, sai a ce to wataƙila kai naka bai ba, sai kuma ka bari kai wani abin daban. Abin da ya kamata a dinga kenan, kuma a dinga nisantar taɓa jikin mata ko masu ruƙa.